الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatu bisa ga ɗora akan karatun da ya gabata. Muna cikin Suratul Ankabut, kuma muna akan aya ta 24, wanda yake karatun da ya gabata mun yi karatu ne akan bayanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah Maɗaukakin Sarki ya aika Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa ga mutanensa, kuma Annabi Ibrahim ya zo ya yi musu wa'azi bisa ga hujjoji bayyanannu, kuma ya ba su misalai na hujjoji bisa ga ilimi da kuma tsanaki, bisa ga hikima da kwanciyar hankali, wa'azin da babu tozartawa a ciki, babu tu'annati, babu cin zarafi. Ya jawo hankalinsu bisa ga hujjoji da dalilai na ilimi wanda ya fahimtar da su akan cewa Allah shi kaɗai ya kamata a bauta mishi, a bi umarninsa, sannan shi kuma manzo ne daga cikin manzannin Allah. To wannan shine bayani a taƙaice game da karatun da ya gabata. Bayan ya da wannan saƙon, to yau karatunmu zai tashi akan irin ansar da mutanen shi suka bashi bayan bayyana musu waɗanga dalilai na ilimi da hujjoji na cewa Allah shi kawai ya cincinta a bauta mishi. To shine Allah ya ci gaba da bamu bayani akan wannan ayar da za mu tashi a yau. Allah ya ce, fama kana jawaba qaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am. Fama kana jawaba qaumihi, ansat mutanensa ba ta kasance ba, ma'ana mai da martani na ansan mutane ne shi Annabi Ibrahim bayan ya bayyana musu hujjoji bayyanannu da dalilai cincintattu waɗanda ke tabbatar da Allah shine abin bauta ba gumuka ba. To ba wani jawabi da suka zo da shi na wasu hujjoji da za su ba Annabi Ibrahim na cewa ga dalilansu na bautar gumuka, ga dalilansu na bautar abin da suke bauta ma. To babu wani dalili da sun ka zo da shi ko wata hujja, illa an ƙalu, face sun ce kawai sai suka ce uktuluhu, kai ba abin da za ku faɗa, ba wata hujja ko wani bayani da za ku bashi face ku kashe shi, ai bisaifi, ku sa takobi ku sare mai kai, au hariquhu, ko kuma ku ƙona shi da wuta, ku babbake shi cikin wuta ya ƙone gaba ɗaya. Wannan ya nuna kenan Ba kalima guda sun ka faɗa ba, ma'ana sun samu saɓani. Wasu ka ce a'a, a sa takobi a ɗebe mai kai. Wasu na ce kai, ba shi ya kamata a yi ba, a hasa wuta, a babbaka wuta, a kaɗa shi, a ƙone shi, a babbake shi cikin wuta. To waɗannan da suka ce a babbake shi, sai zan magana su ita ce shugabanni na karɓa, saboda ko da kashi yana da bambanci. Akwai bambancin a ce a kashe ka a sare ma ɗaya kai, da a ce a kashe ka ta hanyar kaɗa ka cikin wuta da rayuwarka haka babbake. Kaga shi ma kashi ne, amma ya fi zamowa kashi na walakanci. Saboda haka wannan kalima ta jama'ar da na ce a kaɗa shi wuta, to sai ta rinjaya. Don haka sai mutane ne sai suka tare da shugabanni da talakawa aka yi shawara, to ya za a ƙona shi? Ga kaɗo irin wannan ƙona tamu na aje wuta ta kara ko ta itace yadda hankalinka zai ɗauka ɗaya a kaɗa mutum. A'a, ƙona a babbaka shi, amma babbakewa irin ta tarihi wadda duniya ba a taɓa wa wani irin ta ba, saboda ga da'awarsu ya ɓaci allolinsu. Don haka sai suka yi mitin, ya za a shirya wannan babbakar da za a yi mai. Sai aka tafi aka shirya wani rahi, wani rami mai kama da kududduhi. Aka yi gayya, aka tara itatuwa da duk abin da za a haɗa wuta ta haɗu. Kuma wutar da suka haɗa, ɗan adam ma bai isa ya kai shi jefa ba, dole sai da an ka yi dabara ta hanyar bindo na a jefa shi da nesa, don mutum bai isa ga wannan wutar. Suna yi wai don su taimaki allolinsu, kuma ya zan wa'azi ga duk wani wanda zai soki gumuka ko allolinsu. To sai suka shirya wannan wutar, suka yi bindo, suka kaɗa cikin wannan wutar. To shine Allah ya ba mu ansa nan, sai Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nar, fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya kuɓutar da shi, ai an qadhahu Allahu fiha, Allah ya kuɓutar da shi a cikin wuta ɗin nan ta hanyar Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan wuta ta zama sanyi, sannan ta zama aminci. Inda Allah maɗaukakin sarki yake kira ga wuta, Allah ya ce ya naru kuni bardan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ya ce lokacin da suka jeho annabi Ibrahim a cikin wuta ɗin nan, sai Allah ya ce ƙulna, sai muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki zamo sanyi na aminci, sanyi irin sanyin da ba zai sa ka makarkata ba ko ba zai ci ƙashinka ba. Ka san akwai sanyi mai cutarwa wanda shi ma kanshi wani sanyi ya haka ka ciki, shi ma kamar wutan ne. To a ki zamo bardan, sanyi, wa salaman, da kuma aminci, ala Ibrahim, akan annabi Ibrahim, ala Ibrahim, akan annabi Ibrahim. Don haka annabi Ibrahim bayan lokacin da ya shiga wutan nan, sai wutar ta zama mishi wani irin daɗi da wani irin sanyi mai aminci, kamar an saka cikin abin nan sanyi irin ga misali na AC wanda yake ba mai sanyi tsananin sanyi ba. Lokacin bazara ka ɗan shawo rana, sai ka shigo irin wannan AC, sai ka ji jikinka ya yi wata ni'ima, ka ji jikinka ya dawo lahiyar, jikinka ta dawo. To haka annabi Ibrahim ya ce wannan wutar da ya shiga bai taɓa jin daɗin rayuwa ba, bai taɓa jin abu mai daɗi ba kamar wannan wutar. To kuma abin hikima, lokacin da Allah aka jefa shi a cikin wutar, sai Allah ya sa wutar irin halshinta da ya tashi ya ruru, sai Allah ya bice wutar. Sai annabi Ibrahim ya zan kamar an wuta ta tashi tana babbaka, an sa mata gas ɗin ga da ke kwantar da halshin wuta, ba ruwa ba. Ka san wani bi ruwa na ƙara hurara ta, amma akwai gas ɗin da in an hesa sai haka tayo lo tayo ƙasa. To haka kaɗa annabi Ibrahim ya zan kamar wani gas na roshe wannan wutar, sai gaba ɗaya wutar ta faɗa ta mace. Bayan wutar ta faɗa ta mace, ta zama kuma sanyi da aminci, sai ga annabi Ibrahim gaba ga idanunsu. Annabi Ibrahim ya hito cikin wannan wutar. Aka ce bayan sarƙoƙi da yaggwai da suka sa suka ɗaure annabi Ibrahim kamin su kaɗa shi ciki, ba abin da ya ci, tuhahi ne da jiki ne, sai hito kalkalkal lafiya lau kamar bai shiga wuta ba. Gashi suna gani.
Wuta ta bice, kuma ga Annabi Ibrahim ya hito, kuma ya hito lahiya lau. Tuhahin shi ma ba su yi dauɗa ba, ba su yi baƙi ba, ba su ƙone ba. Abinda ɗaya sun ka sa sarƙoƙin da sun ka ɗaure shi, to su ɗaya na canye. Kaga wata aya ce daga Allah. To Allah maɗaukakin sarki lokacin da ya hidda Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin wannan wutar, Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wanga al'amari da ya faru ga Annabi Ibrahim, la'ayati, akwai ayoyi, ba aya guda ɗaya a ciki ba, la'ayat, akwai ayoyi, akwai abin lura masu yawa ciki. Gawa Allah ya ce liƙaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Diba wannan aya akwai hikima. Allah ya ce liƙaumin yu'minun, ga mutane masu imani da Allah. Saboda mi na Allah ya keɓe muminai, bai ce linnasi ba, sai ce saboda mi, sai ce liƙaumin yu'minuna, don muminai su za su amfana da waɗanga ayoyi, su za su gane akwai hikima Allah. Saboda mi su kafirai ba su gane waɗannan ayoyin, sun ɓace. Don haka ayoyin ga da Allah ya ce akwai abin lura, to masu imani su za su amfana da su, ba za su amfani kafirai ba. Allah ya kare mu daga aikin kafirci. Allah maɗaukakin sarki ya ce gaba.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Na'am, muminai na tare da Annabi Ibrahim sun samu amfani da abin lura mai yawa a wannan lokaci da ya hito daga cikin wuta ɗin nan. Na ɗaya dai, wuta ba ta yi tasiri ba. Tasirin wuta ta ƙona, to ba ta yi ƙunar ba. Na biyu, bicewa wutar. Na uku, kasancewa wutar ta zama rauda, ta zama wani dausayi na sanyi, wata hadama na sanyi mai aminci. To sai ga Annabi Ibrahim ya hito. To misali, in kai na aka kulla ma wannan makirci ka samu hita, kana ta sama mutane nan, ai ƙoƙari za ka yi ka bar garin ko ka samu wata malaba tunda ka samu kuɓuta. To amma shi Annabi Ibrahim, hitowa daga cikin wutar ga bai ƙara mai komi ba illa shaja'atan, face waton zaruntaka da ƙara samun ƙarhin imani da ƙara samun tsayawa ya ƙara faɗa musu saƙon Allah. Saboda wannan al'amarin da ya faru, to duk ya kamata in ya faru ga duk wani mai imani ya gane waton yana da wanda ya tsaya mai. Don haka Annabi Ibrahim ya yi imani da Allah ya tsaya mai. Don haka batun ya yi gudunsu ko ya hita ko ya ɗo wani mataki na ƙaurace musu ko ya baggari, to sai Annabi Ibrahim ya ƙara samun ƙarhin fuskantar su da yi musu wa'azi. To shine na Allah yake ba mu labari bayan ya hito daga wannan wutar. Waƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce bayan hito cikin wutar, ya koma haɗa su ya nemi musu wa'azi, ya ce inna mattakhastum min dunillahi awthana. Ku sani, abin sani kawai, abin nan da kun ka riƙa kuna bauta ma koma da bayan Allah, authanan, gumukana. Ku sani ho abin ga da kuke bauta ma ba Allah ba ne, ba abin bauta ba ne, authanan, gumuka ne kuke bauta. Gumuka ko ba su da amfani. Bautar ga da kuka yi musu ba abin da yasa kuke yin ta mawaddatan bainikun, face soyayya ta ƙauna. Kuna son su ne nan duniya, kuna ganin su, kuna son su, kuna ganin za su taimaka muku da wani abu. Soyayya ce kawai a tsakaninku da su ta nan duniya kawai, kuma za ta ƙare nan duniya. To ku sani, ranar alƙiyama, ranar alƙiyama sashinku za su kafirce masashi.
Ya ce mawaddatan bainakum ko fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Mawaddatan bainakum fil hayatid duniya, haka ki ko? A cikin rayuwar duniya, soyayya ce irin ta duniya kawai. Nan duniya ne kawai soyayyar da kuka yi musu, to iyakarta nan duniya. Thumma yawmal qiyamati, sa'an nan ku sani ranar alƙiyama, duk ranar da alƙiyama ta tsaya, to wannan soyayyar da kuka yi musu babu ta, iyakarta nan duniya. Thumma yawmal qiyamati, sa'an nan ranar alƙiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashen ku za su yi baran-baran da sashi, sashen ku za su baranta daga sashi, ma'ana mabiya akan bata da waɗanda aka bi akan bata, ranar alkiyama za su zan baran-baran. Duk soyayyar da gani gare su nan duniya da duk alaƙar da gani gare su nan duniya, iyakarta nan. Da alkiyama ta faru, to za su baranta da juna, za su zan baran-baran tsakaninsu da juna. Sa'an nan wa yal'anu ba'dukum ba'ala, sashin ku zai la'anci sashi, ma'ana sashin mabiya za su tsine ma waɗanda suka bi, waɗanda aka bi za su tsine ma waɗanda na bi su. Don haka waɗannan da na jagoranci akan bautar gumuka suka ƙawata ta ga mutane da mutanen talakawa da na bi su mabiya, to ranar alkiyama kowaninsu sai ya tsine ma wani, sai ya ce wane can duniya ku na jagorance mu ga wannan hanya ta riƙa wani Allah abin bauta, Allah ya la'ane ku, Allah ya tsine muku, ko halaka mu. Su ko su ce to ku saurara, su ba mu na tilasta ku ku bi wannan ba, ku na bi da kanku, don haka Allah la'ane ku da kun ka bi mu sa ku ba. Ranar alkiyama haka zai faru, da wanda an ka bi akan bata da wanda ya bi akan bata, to ranar alkiyama sai sun la'anci juna. Allah ya kare mu. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma'awakumun nar, sa'an nan makomaku wuta, ma'ana da ku da na bauta da abin da kun ka bauta ma, da waɗanda jagoranci akan bauta wani Allah, da waɗanda bauta ma wani Allah, to makomarsu duk wuta. Don haka Annabi Ibrahim ya ce wa ma'awakumun nar, ku da abin da kuke bauta ma gumukan nan gaba ɗaya, makomarku ita ce wuta ranar alkiyama. Wa malakum min nasirin, ba ku da wani wanda zai taimake ku, ba ku da mai taimako wanda zai kare ku daga azaba Allah. Su ba su taimakon ku, ku ba ku iya taimakon su, sannan ba ku da wani wanda zai zo ya ba ku agaji. Allah ya kare mu daga rashin agaji. Allah ka agaza muna. Mumine kan sun dace don suna da mai agaji. Wa ni'man nasir, madalla da Allah shine mai taimakon mumine. Allah ka taimake mu. Mi agaba.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na'am, Allah ya ce fa'amana lahu Lut, sai annabi Lut, lokacin da annabi Ibrahim yake ɗauki ba daɗi yana wa'azi yana nuna mutane bautar gumuka ɓata ce, yana cikin wannan wa'azin fa'amana lahu Lut, sai Lutu sai imani da annabi Ibrahim. Shi daɗin wa'azi sadda hake yi shirya suwa iya haka mai wa'azi kai wa'azi, shirya daga wa take? Daga Allah. To sai Allah ya shiryar da annabi Lutu sai ya yi imani. Shi annabi Lut ɗin nan ɗan uwan annabi Ibrahim ne, ma'ana ɗan uwan ɗan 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 uwan annabi Ibrahim ne wanda ake ce Harana. Shi Harana da Ibrahim 'Yan gida guda ne, ubansu guda. To Harana shi ya haihi Lutu. To sai Lutu sai ya yi imani da da'awar ga ta gaskiya ta manzanci wadda Allah ya aiko Annabi Ibrahim da ita, sai ya yi imani. Kaga Annabi Ibrahim ya ƙara samun mataimaka. To lokacin da Annabi Lut ya yi imani, shi Annabi Ibrahim, Lut ya bar wannan garin ya koma wani gari da ake ce masa Dun. Ya bar wannan gari na cikin yankin Iraq inda shi Annabi Ibrahim yake, sai ya ba Annabi Ibrahim nan. Shi ma Annabi Ibrahim Allah ya umurta da ya hijira daga wannan garin ya koma ƙasar Sham, ƙasa mai albarka. To shine bayan shi Lut ya yi imani ya hita garin, shi ma Annabi Ibrahim daga baya Allah ya umurtai ya hita garin. Shine ce wa ƙala inni muhajirun ila rabbi. Annabi Ibrahim ya ce lalle ni mai yin hijira ne daga wannan garin, daga mutanen garin ga, ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na, ma'ana zuwa ga inda Ubangiji na ya umurce ni. Don haka Annabi Ibrahim ya yi hijira wato da shi da jama'arsa daga wannan yanki na ƙasar Iraki ya tasamma ƙasar Sham. Kaga wannan yankin Lutu ya bannan, Annabi Ibrahim ya bannan. Don haka yanzu Annabi Ibrahim yana can cikin yankin ƙasar Sham, Lutu yana can ƙasar Sadum. Kowa ya bar wannan garin. Allah maɗaukakin sarki ya yi wannan ne innahu, saboda lalle shi Allah. Annabi Ibrahim ce zan tafi can inda Allah ya ce in hijira. Innahu, saboda lalle shi Allah, huwal aziz, shine mabuwayi gagararre wanda komi bai gagararsa a cikin mulkinsa, alhakim, sannan mai hikima, mai aza abu inda ya dace ya aza. Don haka ina inda Allah ya ce yi to na yi can. Don haka Annabi Ibrahim ya hijira ya koma can. To sai Allah ya ba mu labarin. To yanzu mun ji ya tashi nan ya bar jama'a garin ga inda aka yi ƙoƙarin a ƙona shi, aka kaɗa shi wuta, Allah ya tsar da shi daga wuta. To ya ban nan ya basu, ya koma can wata ƙasa. Waccan ƙasa kuma kaga kuma ba ƙona. To ya zai jama'a kuma zai nema can? To Allah cikin ikonsa sai Allah ya ba mu labarin idan ka dogara ga Allah, ka bi umarnin Allah, to Allah bai bari ka taɓi, Allah zai ma mahita. In kana ganin na an ƙika, to in ka zo sai ka samu wani wuri inda Allah ya umurce ka da ka yi hijira ka zo ka yi ibada, sai Allah ya baka abokan zama. Don haka da Ibrahim ya koma can, sai Allah ya ba mu labarin hali ne can. Allah ya ce wa habna lahu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na'am, Allah ya ce wa habna lahu Ishaq, sai muka bashi kyauta shi Annabi Ibrahim da ya koma can ƙasar Sham. Sai Allah ya ce muka bashi kyautar ɗan ɗa Ishaq, wato Annabi Ishaqa. Sai mata ta bayan gashi ya mayyanta, shekaru ne sun yi nisa, ita ma ta manyanta ta tsufa, amma sai Allah ya ba da ɗan ɗa shine Ishaqa tsakanin dattijo ɗin ga da dattijan yagga. Shi yana da shekara 120, tana da shekara 100 ko 90. Sai Allah ya ba su ɗan ɗa Ishaqa don ya samu wanda zai ɗebe mai kewa. To bayan Ishaqa Allah ya ce bayan Ishaqa wa Yaquba, sai Allah ya ba shi jika kuma shine Yaqub ɗan ɗan Ishaqa. Sai ga Ishaqa ya haihi ɗan ɗa ya samai suna Yaqub, kuma Yaqub ɗin nan sai ya tashi ƙarƙashin kulat Annabi Ibrahim alaihi salam. Ga ɗa ga jika. Shi Yaquba ɗin nan fa shine abbaban su Annabi Yusuf, su Yahuza, ɗiyan nan su 12 duk ɗiya ne na kuma duk annabawan Allah na.
To nan sai Allah ya ambaci mutum biyu. Allah ya ambaci Ishaqa, ya ambaci Yaqub. Shi Ishaqa ɗan ɗan ciki ne na, Yaqub jika ne na. To amma akwai ɗa ne na farko, Isma'ila. Sai zannan ga wagga aya ba ambaci Isma'ila ba. To abinda ad dalili, shi annabi Ibrahim bai samu ɗaya kewa da Isma'ila ba, saboda tun yana yaro jariri ya ɗauka ya kai shi can Makka. Allah ya umurta ya kai shi can shi da uwa ta yi. Kaga bai samu hidimar ƙurciya na ɗebe kewa yadda yaro ka bin kai ma hidima, bai samu wannan ga Isma'ila ba, saboda yana ina? Yana Makka. Ba da shi ake nan Sham ba, yana can Makka shi da uwa ta yi. Don haka nan sai Allah da ya ambaci masu ɗebe mai kewa, sai bai ambaci Isma'ila ba, bai ambaci Isma'ila ba, sai ambaci Ishaqa, ya ambaci Yaqub, domin Yaquba jika ne na ya tashi ƙarƙashin kulawa ta yana bi da shi. To Allah maɗaukakin sarki watun ya ce waja'alna fi zuriyatihi, sai muka sanya a cikin zuriyar annabi Ibrahim nubuwata, annabti. Duk zuriyar annabi Ibrahim annabawa ne. Fa kullul anbiya ba'da Ibrahim min zuriyatihi, duk annabawan da na zo bayan zuwa annabi Ibrahim duniya, to duk annabi da na zo yana cikin zuriyar annabi Ibrahim. Jikan jika, jikan jika, jika jika, in an bi asuli ne, wani dan wani, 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 ƙarshe sai an haɗo ga annabi Ibrahim. Duk annabawan da na zo duniya bayan annabi Ibrahim, to suna cikin zuriya ta yi. A'a, Allah ya so su Ibrahim, ya ɗauhaka su, Allah ya biya su. Allah ya ce muka sanya annabawa a cikin zuriyarsa. Wal kitaba, muka sanya littahi, bi ma'ana ai alkutubu, muka sanya littafai kuma a cikin zuriyarsa. Shine kamar misali littafin Attaura. Wa an ka saukan ma Attaura? Shine annabi Musa alaihi salam. Ba shi an ka saukan ma Attaura ba? To yana cikin zuriyar annabi Ibrahim alaihi salam. Wal Injil, wa an ka saukan ma littafin Injila? Annabi Isa alaihi salam, yana cikin zuriyar annabi Ibrahim. Wa an ka saukan ma Zabur, littafin Zabura? Kuna jin Zabura ko? Littafin Zabura, wa an ka saukan ma shi? Shine annabi Dawuda alaihi salam, yana cikin zuriyar annabi Ibrahim. Wa an ka saukan ma Furqan, bi ma'ana Alquran? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana cikin zuriyar annabi Ibrahim alaihi salam. Duk littafin Allah da yaka saukarsuwa, to kuma cikin zuriya ta yana. Alaihi salatu wassalam. Allah ce wa atainahu, kuma muka baiwa annabi Ibrahim ajrahu fid duniya, muka bashi lada tai, sakamako ne, fid duniya, a cikin duniya. Kun san sakamakon da Allah ya bashi? Shine Allah ya bashi wato ‘ya'ya zaɓaɓɓu, su ne annaba cikin zuriyar shi. Kuma Allah ya bashi ɗa lokacin da ga al'ada ana ganin ɗa bai samu wasan nan. Wani sakamako ne babba, shine Ishaqa. Sannan kuma Allah ya sanya zuriya ta duk ta zan ɗayi ba, duk na kirki, annabawa. Sannan bayan haka da littafan ga da Allah ya saukar duk cikin zuriya shi ne. Kaga ajarhu, sakamako ne tun nan duniya. Allah ya ce sannan kuma da kuma masu addinai na duniya, duk kowa yana cewa shi annabi Ibrahim na yake bisa ga aƙidar shi. Don haka ba Yahude zai ce, a to ai mu addinin mu na annabi Ibrahim ne. Ba Nasare zai ce, ai mu addinin mu na annabi Ibrahim ne. Mu musulmi, mu bisa ga gaskiya addinin mu shine na annabi Ibrahim. To amma kowa zai ce in dai littafi ya kabi, sai ya ce shi na annabi Ibrahim ne. Don haka can wata aya Allah ya ce wa ma kana Ibrahim yahudiyun wala nasaraniyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن مسلما ولم يك من المشركين.
Na'am. Allah ya ce ma kana Ibrahim, annabi Ibrahim bai zama ba Yahudiyan, ba ba Yahude ba ne. Yahuda suna cewa annabi Ibrahim ba Yahude ba ne. Allah ya ce a'a, bai zama ba Yahude ba, ba ba Yahude ba ne. Nasara suna cewa ba Nasare ne. Allah ya ce a'a, wala nasaraniyan, ba ba Nasare ba ne, ba Kiristan ba ne. Walakin kana hanifan, sai dai ya kasance mutum ne wanda ya kauce ma kowane karkataccen addini, ya zan bisa ga aƙida miƙaƙƙa ta musulunci. Wa kana musulman, ya kasance musulmi. Annabi Ibrahim musulmi ne. Wa kana musulma, haka ai take. Ya kasance musulmi. Annabi Ibrahim musulmi ne. Walakin kana hanifan musulman, ya kasance mai karkace ma addini na karkatacce, ma'ana mai barin addini karkatacce, ma'ana na Yahudanci da Nasara da bautar gumuka. Musulman, musulmi ne. Wa ma kana minal, walam yakun minal mushrikin, bai zamo daga cikin mushrikai ba. Bai cikin Yahuda, mushrikai ne. Bai cikin Nasara, mushrikai ne. Allah ce walam yaku minal mushrikin, bai zamo cikin mushrikai ba. To kaga wanga yabo tun nan duniya Allah ya ba annabi Ibrahim, kowa ya ce nashi na. Muna magana Allah ya ba shi ajarhu fi duniya ko? Sannan bayan haka, bayan wannan kyautar da Allah ya mai nan duniya, kowa ya ce shi annabi Ibrahim. Wa sana'ul hasan, da yabo mai kyau ga duk wani mai bin addini sai ya yabo ga annabi Ibrahim duniya. Allah ya ce sannan wa innahu, kuma lalle shi annabi Ibrahim, fil akhirati, a cikin gidan lahira, ranar alkiyama, lahira gida na ƙarshe, lamina salihin, lalle ne tabbas yana cikin salihai, yana cikin mutanen kirki waɗanda Allah ya zaɓa ranar alkiyama. Allahu akbar. Ai allazina lahum darajatul ula, waɗanda adda daraja maɗo hakiya cikakka, to yana cikin su ranar alkiyama. Allah ya bashi duniya kuma Allah ya bashi lahira. Ya Allah, muna roƙonka, ita ce addu'an muminai: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah, ka ba mu duniya kyakkyawa, ka ba mu lahira kyakkyawa, ka kare mu daga shiga azaba wutar jahannama. Ita ce addu'an muminai. Nan duniya ta yi kyau, lahira ta yi kyau. Allah ka sa ta yi muna kyau. To shi annabi Ibrahim nan duniya Allah ya ba shi komi, ya cika mai komi, sannan lahira kuma yana cikin salihai. Allah ya ce gaba.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Na'am.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتوا في ناديكم المنكر.
Na'am.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Na'am. Bayan Allah ya ba mu ƙissar annabi Ibrahim, a cikin ƙissar nan ya ambata muna annabi Lut. To sai yanzu ƙarshen ƙissar sai annabi Allah ya zo da magana annabi Lut alaihi salam. Ƙissar ga da muka karanta ta annabi Ibrahim alaihi salam, akwai abubuwa guda biyar wanda ya kamata a rayuwarmu ta duniya mu fa'idantu da su, mu riƙe su. Na ɗaya dai shine bauta ma wani abin bauta wanda ba Allah ba, to hasara ce duniya da lahira. Sannan na biyu, tana nuna muna muhimmancin kira zuwa ga addini, wa'azi da irshadi cikin hikima da lurarsuwa. Na uku, yana nuna muna shi mai wa'azi shirya ba ga hannunsa take ba, ta hannun Allah take.
Yana yi bai san wanda Allah zai shirye suwa ba. Don gashi Annabi Lut yana, Annabi Ibrahim yana wa'azi, yana ta haɗi, sai gashi cikin jini ne, cikin 'yan uwa ne, Annabi Lutu ya karɓi da'awa. Sannan na huɗu, yana nuna mana cewa muhimmancin hijira. Lokacin da an ci Makka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce la hijira, babu hijira, ma'ana ta Makka zuwa Madina, amma akwai hijira ta ƙaurace ma mugun aiki zuwa ga kyakkyawa. To hijira, duk lokacin da ka ƙaurace ma wasu maɓannata, to Allah zai baka wasu na kirki ka zanna da su. Duk lokacin da an ka hana ma ibada, inda an ka hana ma ibada ka ƙaurace ma wurin nan, to Allah zai baka wani wuri inda ya hici inda za ka bauta ma Allah. Sannan ƙarshe, ƙissa tana nuna mana komi waton bai gudana sai tare da izinin Allah. Komi taliki ne, bi ma'ana wuta, wuta gaba ita haƙuna ba sai tare da izinin Allah. Wuta suna ce, amma ta ƙona sai tare da izinin Allah. Yuƙa da takobi an ka aza yanka, kaihi ba shi ka yanka ba, izinin Allah ka ba shi dama ya fasa. Tauhidin yana da ƙarfi. Ce kai ba ya aza mai wuƙa, to wuƙar ba ta yanka sai tare da izinin Allah. Hakanan komi na bai gudana sai tare da yarda Allah. Ai kana ganin da yawa wasu abubuwa na faruwa, wani bai ci maganin bindiga ba, amma a halba ta ƙi tashi ko a sako ta kauce mai, babu izinin Allah, sai da izinin Allah. Don haka irin waɗannan abubuwa abu ne na ɗabi'a, haka an kali su, amma ɗabi'a ba ta yi sai tare da yarda Allah. Kaga wuta, miya ɗabi'arta ƙuna, kaihi miya ɗabi'arsa ya yanka. To duk waɗannan sai tare da yarda Allah. Wannan abubuwan yana cikin abubuwan da za mu fa'idantu a cikin wannan sura, cikin wannan ƙissar. To bayan shi sai Allah ya ba mu ƙissa Annabi Lut a taƙaice. Allah ya ce wa Lutan, sa'an nan ka ambaci Annabi Lut, iz qala liqaumihi, a lokacin da ya ce ma mutane ne, mutanen garin nan da mun ka ce ya yi hijira ya koma wannan garin da aka ce masa Dum. Ya ce ma mutanensa, innakum, shin yanzu ku, lata'atuna alfahishata, kuna zo ma aikin alfasha, shine duburan maza, ku ban matanku na aure ku je ma duburan maza, ku yi luwatsi da maza. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, abin da yake babu wata halitta daga cikin talikai wadda ta gabace ku da wanga mugun alfasha, wanga mugun aiki, ko a farko duniya. Don haka mutanen Lutu su ne harkun waɗanda na fara wanga mugun aiki, namiji ya sadu da namiji ta hanyar shawa, su ne harko duniya. Mutum, al'insu wal jin, ɗan adam ko aljani bai taɓa sanin wannan alfasha ba. Annabi Lutu ya ce yanzu kuna zo ma irin wannan mugunyar alfasha, ai bai cincinta ba, bai dace ba, wannan mugunyar hanya ce. Shine daga cikin magabata akwai Malam Baidawi, ya ce wanda ya yi ƙiyasin wagga kalima da Allah ya ambace luwaɗi, ya ambate da alfasha, ya ce kenan ɗan luwaɗi idan aka kama shi bisa ga sharuɗa da musulunci ya tanada, to za a yi mai shari'ar mazinanci ta jehewa kamar yadda ake jehe mazinanci, saboda Allah ya ambaci wannan aiki alfasha. Allah ya ce la ta'atuna alfahishata, za ku zo ma aikin alfasha. Can kuma waccan aya Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, gada ku kusanci zina, innahu lalle zina kana fahishatan, ta kasance alfasha. Sai aka yi kiyasin wannan aya da waccan. To shine Annabi Lutu ya ci gaba da ce musu a innakum.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Na'am, Annabi Lutu ya ce musu, a innakum, shi yanzu ku, lata'atuna rijala, kuna zoma mazaizai ta hanyar biyan shawa ku, ku ban matanku na aure, ku ban matan da Allah ya halitta muku domin ku aure su ku biya buƙata, ku zoma mazaizai ‘yan uwanku. Wannan mugun aiki ne, bai dace ba. Wata qata'una sabila, sannan kuma kuna fashi da makami, kuna tare hanya, ku kashe mutane, ku karɓi dukiyarsu, ku kashe su. Aikin mutanen Lutu kenan. Bayan luwaɗi, ta'addanci na fashi da makami, a tare hanya, a anshi a dukiya 'yan kasuwa da fatake, a kashe su, a karya tattalin arzikinsu. To sana'a su kenan. Su yi wa ga ƙasa su kai fashi da makami, su yi waccan ƙasa su yi taro, su kashe jama'a, su anshi dukiya, sannan kuma su kwanda maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan bayan haka, na uku, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, sannan kuna zuwa da miyagun ayyuka a wuraren hirarku, majalisunku na shaƙatawa, ba abin da kuke yi illa abinki. Menene abinki? Za su zama tsirara. Ka ga mutum ana zanne cikin majalisa ya cage wando nai, sai ka ga zakari ne ga nan shin hidi da tsoyayya nai cikin jama'a, ratatata ya sake su. Ɗabi'an mutanen Lut kenan, ga ta nan shalau ya saki. Ko kuma ka ga mutum ya tashi cikin mutane ɗaya ya ɗaya wando yana rawa, irin abin da ake maɗan bashirwa ko ta banjamana ko wane. To gari mutanen Annabi Ludu su suka fara wannan. Mutum ya zo yana rawa cikin jama'a, yana sakin zakari, ana kallo ana dariya. Ta banjamanci, ta banjama aka ce mai shin ko shi ɗan bashirwa can dai dori ana abin ga muna yara muna ta ya kallo, sai haka mutum kindi ne yana rawa, ko ya zo ya kama zawo cikin mutane. To ɗabi'a su kenan. Sannan bayan haka, wadurat, da tusa. Mutane Annabi Lutu za su sha wani abu ko minana, sai haka mutum ya kama bam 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 ya ta tusa ana kiran ya wani hayace yana yin 100, wannan yin 10, ana ta kuwa. Ko cikin jahiliyar da an kai, to an yi ta samun irinsu. Ka samu mai zuwa ya ta tusa, wani har zawo ya kai bayyana jama'a. Shaidan da ɗaita ya ce, to yanzu yaya majalisunku abubuwan ki kawai kuke yi na fasadi, duk dai abin da yake ya saba ma fidira, ɗabi'a ta halittar ɗan adam, ta zamantakewa, ta mutunci, to wurin majalisar su shi a aikinsu, da dara da lido shi aikin mutanensa. Ya ce wannan abin ba daidai ba ne, ya zai cewa ɓanna ga hili kuke bayyanar da ɓanna. Sannan kuma bayan haka, bayan tare mutane su an shi dukiyarsu, kuma ana tare mutum, a tare maza da ƙarhi, a yi aikin banza da su, a yi luwatsi da su. Kaga ƙatta sun tare ƙato namiji ɗan uwansu, sun kere shi, sun hau suna lalata da shi. Wannan abin ya yi muni. To wannan fa shine wa'azin da Annabi Lut ya gabatarsuwa ga wannan mutanen garin, yana ta lura da su wannan ba daidai ba ne. Cikin hikima, kun ga duk ayoyin ga da ya ba su da misalin ga da ya ba su, babu zagi. Akwai zagi? Babu cin mutunci. Lurarsuwa ɗaya ne da gaya musu gaskiya. To amma mi faru? Fama kana jawaba qaumihi, wato jawabin mutane ne bai kasance ba, ma'ana babu wata hujja da sun haka mai na ga hujjojinsu, illa an ƙalu, face sun ce, i'tina bi azabillahi, kai Ba wa'azi haka ba, kana ta faɗa muna wa'azi, kai ka zo muna da azaba Allah. In kunta mina sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya cewa kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka, to mu yanzu abin da muka jira, in har gaskiya haka azaba ta zo, ka zo muna da azaba Allah. Itina bi azabin mina bi azabin lahi, ko ka zo muna da azaba Allah. Ba ka ce in ban bari ba azaba za ta zo ta Allah, Allah zai azabtar da mu, to a zo muna da azaba Allah in kunta mina sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya, to azaban muka so. Ka ji wauta. Madadin su ce in har gaskiya gare ka, to ka roƙan muna Allah ya shirye da mu. In har gaskiya gare ka, ce Allah ya kawo muna rahama. Wai amman dibo don wauta sun ka ce a zo musu da azaba. To shi idan azaba ka ta zo, ina wurin tuba? A halaka. To in mutum zai addu'a, ku saurara, wallahi yayi addu'a ta basira. Gada ka ce Allah abin gada ka san akwai wanda wai wata rana ana wai siyasa, wai da ya tashi addu'a, ya Allah in su wani za su ci da su ci, ya Allah ka halaka mu. Kai ji Allah wata mada ya ce ya Allah in su za ka ba, Allah ka shirya da mu ta amfane mu. Wai a halaka. To ai ka yi bugun addu'a, ba a yi haka nan. Ka yi irin addu'an mutanen Annabi Lut. Sai Annabi Lut ya ce,
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Sai Annabi Lutu ya yi addu'a ya ce, ya rabbi, ya ubangiji na, unsurni, Allah ka taimakan, alal qaumil mufsidina, akan mutane mabannata. Sai gamo da katar. Sai Allah ya ce na karɓa. To ana nuna lokaci yayi kuma ya kamata mu tsaya a nan. Jibi sai mu ji sakamakon addu'a ta, amma Allah ya karɓa. Don haka da Allah ya karɓa kuma da amma akwai hanyoyi da Allah ya yi na hikima kamin wannan abin ya faru, sai akwai sakonnin da Allah ya basuwa, amma Allah ya karɓa. Ya ce Allah ka taimaka akan mutane maɓannata. Allah ya ce na karɓa ma zan taimake ka. Don haka kaga gakka zalunci mutum, gada haƙi gaskiya. Idan ka zalunci mutum ya roƙa gudu akai gamo da katar. Annabi Lutu ya roƙa kuma Allah ya karɓa mai. To jibi za mu ji sakamakon wagga addu'ar tashi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya muna rahama da jin ƙai, Allah ya shirye da mu, Allah ya ɗora mu bisa ga ayyuka na alkhairi, Allah ka yahi muna zunubanmu da kurakuranmu, Allah ya zannar da mu lahiya, ya zannar da ƙasa ga mu lahiya. Ya Allah, wannan sana'a ko wannan alfasha masu yin ta, Allah ka raba su da ita, Allah ka sa su tuba, Allah ka aza su ga hanya. Waɗanda ba su yi, Allah ka kare mu, ka kare kowa al'ummar musulmi daga wannan aiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.